Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na ƙissoshi 25 na annabawa wanda aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. Episode ɗin da ya gabata mun fara ne da ƙissar Annabi Adam alaihi salam. A cikinsa mun ji yadda halittar Annabi Adam alaihi salam ta kasance. Sannan kuma bayan wannan mun ji busawa Annabi Adam rai da aka yi, sannan kuma mun ji tufatar da Annabi Adam alaihi salam. A yau za mu ci gaba ne daga inda muka tsaya, inda za mu tashi daga halittar Nana Hauwa'u, tsira da amincin Allah su tabbata a gare ta. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan kuma ku yi sharing ma 'yan uwa domin su ƙaru cikin waɗannan ƙissoshin annabawa 25 waɗanda aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. Muna fatan 'yan uwa, kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana, sannan kuma darasin da ke ciki Allah ya sa kowa da kowa ya ƙaru, mu kuma fahimci saƙon da wannan ƙissoshi suke isarwa ga mutane baki ɗaya. Muna godiya sosai, ku biyo mu a cikin wannan shiri. Khadija Balaraba Inyas ke tare da ku. Halittar Nana Hauwa'u, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare ta. A lokacin da Annabi Adam alaihi salam ya ƙara wannan kuɗuba, sai ya sauko daga kan wannan mambari ya zauna a tsakanin mala'iku, sai Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya jefa masa bacci domin ya zama hutu a gare shi. Sai nan da nan bacci ya ɗauke shi. Yana cikin wannan bacci sai ya yi mafarki da Nana Hauwa'u tun kafin a halicce ta. A lokacin da ya ganta sai ya yi mamaki matuƙa. Wannan gani da ya yi mata sai ya sa ya karkata zuwa gare ta. Sannan sai Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya halicci Nana Hauwa'u daga jikin Annabi Adam alaihi salam a bisa kamanni da sura irin tasa da kuma kyau irin na misalin mata 1000 na matan gidan aljanna. An ce Nana Hauwa'u ita ce mafi kyawun mace daga 'ya'yanta da jikokinta har izuwa ranar alƙiyama, domin tana da kitso sirara a kanta har zane 300, sannan kuma tsawonsu ɗaya da Annabi Adam alaihi salam, misalin zira'i 60. Sai Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya tufatar da ita kayan ado irin na gidan aljanna, ta fito tana haske da ƙyalƙyali. To a lokacin da Annabi Adam alaihi salam ya farka daga wannan bacci, sai kawai ya ganta a zaune a gefensa, sai wannan abu ya bashi mamaki matuƙa. To tun daga nan sai aka jefa masa sha'awarta, sai ya yi nufin ya kusance ta, sai ya ji an ce, kada ka kusance ta har sai ka ba da sadaki. Sai ya ce, menene sadakinta? Sai aka ce masa sadakinta shine salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi Adam alaihi salam ya ce, wane ne kuma Muhammad? Sai Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ce, ai Muhammad ɗaya ne daga cikin zuri'arka, kuma shine na ƙarshen annabawa, sannan ba dan shi ba da ban halicci komai ba. Sai Annabi Adam alaihi salam ya yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a maimakon sadakin Nana Hauwa'u. Sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ɗaura auren Annabi Adam alaihi salam da Nana Hauwa'u a matsayi shine waliyinta, su kuma mala'iku makusantan su ne shaidu. Sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya mana irin wannan aure shine sunnar zuri'ar Annabi Adam alaihi salam har zuwa ranar alƙiyama. To a lokacin da aka gama ɗaura wannan auren, sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya umarci mala'ika Ridwanu mai tsaron gidan 'yan matan, mai tsaron gidan aljanna. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya umarci mala'ika Ridwanu mai tsaron gidan aljanna da ya ƙawata gidan aljanna, sannan kuma ya shirya 'yan matan cikinta. Sannan shi kuma Annabi Adam alaihi salam aka kawo masa wani doki mai ƙyalli domin ya hau. Sannan ita ma Nana Hauwa'u aka kawo mata wata taguwa rufaffiya, sai aka ɗora ta a kai, sai mala'iku suka raka ango da amarya zuwa gidan aljanna. An ce mala'ika Jibrilu alaihi salam shine ya kama linzamin dokin Annabi Adam alaihi salam suna tafiya.
Sannan kuma sauran mala'iku suna biye da su a hannun dama. Sannan mala'ika Israfilu yana hagunsu, suna kewaye da shi, hakanan suka tafi. An ce duk sama da ƙasa ta ɗau ƙanshi. Sannan an ce da zarar Annabi Adam alaihi salam ya isa gurin mala'iku sai ya yi musu sallama. An ce a lokacin da suka iso ƙofar gidan aljanna sai suka tsaya kamar gwargwadon sa'a ɗaya, sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi wahayi ga Annabi Adam alaihi salam da cewa wannan aljanna ta ce gidan karamci ce, ku shige ta ku ci duk irin abubuwan da kuke buƙata, amma kada ku kusanci wannan itaciya, cin wannan itaciya zai zama laifi a gare ku. Sannan mala'iku suka zama masu shaida akan wannan magana. Sannan sai aka shigar da su cikin gidan aljanna, aka nuna musu duk irin kayan da ke cikinta, sannan aka nuna musu gidajen annabawa baki ɗayansu. An ce ita dai aljanna babu irin abin da babu a cikinta, duk irin abin da mutum yake buƙata akwai shi. Haka Annabi Adam alaihi salam da Nana Hawwa'u suka ci gaba da zama a cikin gidan aljanna. An ce bayan waɗannan mala'iku sun riƙa raka Annabi Adam alaihi salam da amaryarsa Nana Hawwa'u cikin gidan aljanna a matsayin ango da amarya, an yi musu masauki a ciki. Sai kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce da su, ya Adam, ka zauna da kai da matarka a cikin gidan aljanna, ku ci gaba daga duk abin da ranku yake buƙata a wadace, amma kada ku kusanci wannan itaciya, in har kuka kusance ta ku kasance daga cikin azzalumai. An ce farkon abin da Annabi Adam alaihi salam ya fara ci a gidan aljanna shine inibi, saboda a lokacin da aka fara zaunar da su a kan gadonsu na angwanci sai aka kawo musu inibi ɗauri biyu domin kowannensu ya ɗauki ɗaya. To haka Annabi Adam alaihi salam da Nana Hawwa'u suka zauna a cikin gidan aljanna, suna ci suna sha daga kowanne irin abin da ransu yake buƙata. An ce idan Annabi Adam alaihi salam yana buƙatar Nana Hawwa'u sai su shiga cikin wata shema ta lu'ulu'u da zabar daji. Masha Allahu. Allah ya ƙara musu kusanci. Korar shaiɗan daga gidan aljanna. A lokacin da Ubangiji Subhanahu ta'ala ya yi wa mala'iku umarni da su yi sujjada, an ce ma'anar sujjada a nan shine gaisuwa ta girmamawa ga Annabi Adam alaihi salam. Sai dukkansu suka faɗi suka yi sujjada gare shi. Sai Iblis shine ya ƙi yin wannan sujjadar, ma'ana ya yi girman kai. Sai Ubangiji Subhanahu ta'ala ya kore shi daga gidan aljanna izuwa bayan ƙasa, ya kuma la'ance shi. An ce wannan la'antar tana nan har izuwa ranar alkiyama, ba shi ba rahamar Ubangiji Subhanahu ta'ala, saboda wannan ƙiyayya da ya nuna ga Annabi Adam alaihi salam. Sannan kuma sai Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ce da Annabi Adam alaihi salam, ya Adam, ku zauna kai da matarka a cikin gidan aljanna, ku ci daga dukkan abin da kuke buƙata, amma kada fa ku kusanci wannan itaciya. An ce wannan itaciyar ita ce alkama, idan har kuka ci daga gare ta kwa zama daga cikin azzalumai. To haka Annabi Adam alaihi salam ya ɗauki wannan alƙawari, ba ma sa kusantar inda take ballantana ma har su kai ga cinta. An ce a lokacin da shaiɗan la'ananne ya ji labarin cewa Ubangiji Subhanahu ta'ala ya hana Annabi Adam alaihi salam da Nana Hawwa'u cin wannan itaciya, sai ya ƙudurci cewa shi ko sai ya sa sun saɓa wannan umarnin da Ubangiji Subhanahu ta'ala ya musu, wato sai ya sa sun ci wannan itaciya, domin ya san cewa shi ma idan ya ci wannan itaciyar Ubangiji zai saukar da shi daga gidan aljanna. Don haka sai shaiɗan ya shirya ya shiga daga gidan aljanna. Cikin gidan aljanna ya tafi yana mai kiɗa da ganga, yana ta rera waƙoƙi yana cewa ai Ubangijinku bai hana ku cin wannan itaciya ba sai don kada ku zama mala'iku, ko don kada ku zama masu dawwama a cikinta. To a lokacin da shaiɗan yake wannan waƙoƙin, sai Nana Hawwa'u ta ji ƙarar wannan kiɗa, sai ta ce wa Annabi Adam alaihi salam, saurara ka ji wani irin kiɗa da waƙa da ake yi. Sai suka saurara suka ji. Shaiɗan ya ci gaba da wannan waƙa tasa, sai Nana Hawwa'u ta ce masa, zo mu je mu gani, domin wannan waƙoƙin suna da daɗi. Sai Annabi Adam alaihi salam ya ce mata a'a. Sai Nana Hawwa'u ta dame shi akan sai sun je, tana mai ce masa ai ba wani abu da za mu yi a gurinsa ba, ganin shi kawai za mu yi. Sai ya ce mata ai wannan ba wani ba ne illa shaiɗan la'ananne. Sai Nana Hawwa'u ta dami Annabi Adam alaihi salam da magiya akan ya zo su je su gan shi kawai. Haka dai ta damunsa har sai da shi shaiɗan ɗin ya matso kusa da su.
To da ya ga ya fara cin nasara akan Nana Hauwa'u, sai ya ƙarasa inda suke yana mai yi musu wasuwasi a zukatansu, ya bayyana musu abin da yake ɓoye daga gare su na tsaraicinsu. Bayan ya ga ya fara samun wannan nasara, sai ya ƙara matsawa kusa da su yana ta rera waɗannan waƙoƙi. To da ya ga haka sai ya fara yi musu rantsuwa, yana ce musu shi mai yi musu nasiha ne. To an ce wannan rantsuwar da ya yi musu sai ta sa ya ruɗe su. Sannan Hauwa'u ta fara ɗanɗanar wannan itaciya. Da ta ji daɗi sai ta ce wa Annabi Adam alaihi salam, kai ma ka ci tunda har gashi ya rantse mana shi mai nasiha ne a gare mu. Annabi Adam alaihi salam ya ƙi cin wannan itaciya, nan ma sai ta takura masa sai da ta sa ya ci wannan itaciya. Cin wannan itaciya da suka yi sai nan take tufafin jikinsu ya cire, sai kowanne daga cikinsu ya dinga jin kunyar ɗan uwansa. Don haka sai suka samu ganyen bishiya suka rufe al'aurarsu. Dalilin kuwa da ya sa suka ga tufafinsu ya cire saboda saɓa umarnin Ubangiji Subhanahu wata'ala da suka yi. Sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kira su yana mai ce musu, shin ban gaya muku cewar kada ku ci wannan itaciya ba? Shi ne shaiɗan ya zo ya ce da ku ku ci, bayan na ce da ku shi shaiɗan maƙiyi ne a gare ku. Jin haka sai suka nemi gafarar Ubangiji suna cewa, ya Ubangijinmu, mu mun zalunci kanmu, idan har baka yi mana gafara ba ka ji kanmu, lallai za mu kasance daga cikin taɓaɓɓu. Saukar Annabi Adam alaihi salam da Nana Hauwa'u daga gidan aljanna. To bayan wannan saɓa umarnin Ubangiji Subhanahu ta'ala da suka yi, sai Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ce da su, ku sauka ƙasa, ma'ana shi Annabi Adam da matarsa Nana Hauwa'u da shi shaiɗan ɗin da macijiya Dawisu, yana mai cewa sashin ku maƙiya ne ga sashi, ku masu tabbata a ƙasa ne har ranar tashin alƙiyama. To sai suka sauka ƙasa. An ce sai Annabi Adam alaihi salam ya sauka a ƙasar Hindu, a wata faɗar aka ce a kan wani dutse mai suna Nudu a ƙasar Hindu. Ita kuma Nana Hauwa'u ta nufi Jidda cikin Hijaz, Makka kenan a yanzu. Sannan kuma shi shaiɗan ya nufi Abla, shi ma wani gari ne a Iraki, a yanzu ita ce Basra. Ita kuma wannan macijiya ta nufi Asbahan, shi kuma ɗawisu ya nufi Babila. Haka Annabi Adam alaihi salam da Nana Hauwa'u suka yi ta yawo a duniya, kowanne daga cikinsu yana neman ɗan uwansa. Haka suka yi ta yawo shekara da shekaru har tsawon wani lokaci. To wata rana sai ga Annabi Adam alaihi salam a ƙasar Hijaz, Makka, har ya isa Muzdalifa, sai ya ƙarasa dutsen Arfat. Sai Nana Hauwa'u ta hange shi, amma sai ta nuna irin al'adar nan tasu ta mata. Bayan fa ta gan shi, amma shi dai bai ganta ba, sai ta kamar bata gan shi ba. Al'adar mata a nan shine suna son abu amma za su nuna ai ba sa so. Don haka Nana Hauwa'u sai ta nuna bata ma san ko ina yake ba. Sai shi kuma daga can ya hange ta, sai ya taho cikin sauri yana mai farin ciki da ganinta. Yana zuwa kusa da ita sai ya dube shi, ta ce dama kana nan? Sai ta ci gaba da tafiya tana mai nuna masa wai ai ita ba shi take nema ba. Sai shi kuma ya kirawo ta, sai ta tsaya, sai ya fara bayyana mata duk yadda aka yi tun rabuwarsu. Ita ma ta bashi nata labarin. Haka suka ci gaba da zama a bayan ƙasa har suka fara samun zuri'a, suka haifi ‘'ya'yaye da yawa maza da mata. Daga cikin waɗannan mazan akwai Habila da Kabila, daga cikin matan kuwa akwai Ikilima da Layuza. To sai waɗannan ‘'ya'ya nasu suka girma har suka isa aure, sai Ubangiji ya umarci Annabi Adam alaihi salam da ya haɗa su aure. To dama daga cikinsu kowanne yana da saƙonsa wacce aka haife su a lokaci ɗaya. An ce tsakaninsu shekara biyu biyu, ma'ana shi Kabila wacce aka haife su tare ita ce Ikilima, shi kuma Habila wacce aka haife su tare ita ce Layuza. To sai Annabi Adam alaihi salam ya ɗauko Kabila ya haɗa su aure da ‘'yar uwarsa Habila, wato Layuza. ‘Yar uwar Habila Layuza, shi ma kuma Habila sai aka haɗa shi da ‘yar uwar Kabila, wato Ikilima. Wannan haɗi da mahaifinsu Annabi Adam alaihi salam yayi sai ta sa Habila bai ji daɗi ba, saboda ita ‘yar uwarsa ta haihuwa wato Ikilima ta fi Layuza kyau. Don haka sai wannan abu bai yi masa daɗi ba. Sai Kabila ya ce Sai ya kashe Habila idan har ba a canja an ba shi ‘'yar uwarsa ba, har ya ƙara da cewa ai ni ne na fi cancanta ga ‘'yar uwata. Sai Annabi Adam alaihi salam ya ce masa, ai ba ta halatta a gare ka ba, domin Ubangiji subhanahu ta'ala bai yi umarni da a yi hakan ba. To an ce duk da haka sai Kabila ya ƙi yarda. To sai mahaifinsu Annabi Adam alaihi salam ya ce da su, to ku nemi kusanci ga Ubangiji, duk wanda Ubangiji ya karɓi kusancinsa to shine zai auri Ikilima. To an ce daman su yadda suke yin wannan neman kusanci shine sai su ajiye wani abu a wani fili, idan Ubangiji subhanahu wataala ya yarda da wannan abin neman kusancin, to sai wuta ta sauko daga sama ta cinye wannan abin. Idan kuma bai yarda ba wannan abu ba, to wuta ba za ta ci wannan abu ba. Don haka sai kowanne daga cikinsu ya ajiye abin da yake sana'a da shi. Dama shi Kabila manomi ne, sai ya tafi ya ɗebo kayan amfanin gona marasa kyau ya je ya ajiye. Shi kuma Habila makiyayi ne, sai ya yanka ƙaton rago ya kai ya ajiye domin neman wannan sai kusanci. Sai suka tafi suka bar shi, da suka dawo sai suka tarar wuta ta sauko ta cinye ragon Habila, ta bar kayan Kabila. Duk da haka sai ya ƙi amincewa, ya ce lalle shi sai ya kashe Habila. Sai Habila ya ce, ni ba zan nemi in kashe ka ba, ko da kai ka yi nufin ka kashe ni. To bayan wani lokaci sai Annabi Adam alaihi salam ya yi nufin ziyarar ɗakin Ubangiji subhanahu ta'ala, sai ya kira Kabila ya ce masa, na hore ka akan ka kiyaye amanar Ubangiji. To amma ina, sai ya ƙi yarda da wannan gargaɗi da mahaifinsa Annabi Adam alaihi salam ya yi masa. Sai da ya bari ya tafi, sai Kabila ya rasa yadda zai yi ya kashe ɗan uwansa Habila. An ce a wannan lokaci sai shaiɗan la'ananne ya sauka a bisa surar wasu tsuntsaye su biyu. An ce suna sauka sai suka kama faɗa a gaban Kabila. Sai can ɗaya tsuntsun ya ɗauko wani ƙaton dutse ya buga wa ɗayan a kai, sai nan take wannan tsuntsun ya mutu. To dama shaiɗan la'ananne ya yi haka ne domin ya nuna wa Kabila yadda ake kashe mutum, domin shi a wannan lokacin bai san yadda zai yi ya kashe ɗan uwansa Habila ba. Yana ganin haka sai ya fahimci yadda ake kashewa, don haka sai ya bari Habila yana barci, sai ya ɗauko wani dutse ya buga masa a kai, nan take sai kuwa Habila ya mutu. An ce wannan shine farkon kashe rai a bayan ƙasa. An ce a wannan lokacin Habila yana da shekara 20 da haihuwa. To bayan ya kashe shi, sai ya rasa yadda zai yi da shi, domin yana gudun idan ya tafi ya bar shi tsuntsaye za su cinye shi. Don haka sai ya ɗauko shi ya dinga yawo da shi, su kuma tsuntsaye na biye da shi domin su ga inda zai ajiye shi su samu abinci. Haka ya dinga zagayewa har wani ɗan lokaci. An ce sai Ubangiji subhanahu ta'ala ya turo wasu mala'iku guda biyu a siffar hankakai. Sai suka zo gaban Kabila suna faɗa, sai ɗaya daga cikinsu ya kashe ɗaya, sai ya haƙa rami ya ɗauko wanda ya kashe ɗin ya saka shi a ciki ya maida ƙasa ya binne, sannan ya tashi sama ya yi tafiyarsa. To ganin wannan abu da wannan hankaka ya aikata, sai shi ma ya haƙa rami ya jefa ɗan uwansa Habila a ciki ya yi tafiyarsa. Dama an yi haka ne domin a nuna masa yadda zai yi, sai ya tafi yana mai nadamar wannan kashe ɗan uwansa da ya yi. Jama'a, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na ƙissoshin annabawa 25 da aka ambace su a Alƙur'ani mai girma. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadija Balarabe Inyas. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wafatin Annabi Adam alaihi salam. Kamar yadda ma'abota sanin ilimin tarihi suka ce, Annabi Adam alaihi salam ya kama rashin lafiya a ƙarshen rayuwarsa, sai ya kira ɗansa mai suna Shisu, ya rubuta masa wasiya ya kuma umarce shi da ya ɓoye ta domin kada 'ya'yan Kabila su gani, domin Kabila shine ya kashe Habila, yana mai yi masa hassada don Ubangiji ya umarni da ya auri 'yar uwarsa. Sai Shisu ya ji tsoron kada 'ya'yan waɗannan su san abin da ya faru, sai Shisu ya ɓoye wannan wasiya domin kada gaba da ƙiyayya ta afku tsakanin 'ya'yansu. Bayan gama wannan wasiya sai Annabi Adam alaihi salam ya yi wafati, sai mala'iku suka haɗu aka yi masa wanka, aka yi masa sutura, sannan aka kawo wani turare daga gidan aljanna aka barbaɗa masa. Sai ɗansa Shisu ya ce wa mala'ika Jibrilu ya yi wa Annabi Adam alaihi salam sallah. Sai mala'ika Jibrilu alaihi salam ya ce masa, kai za ka zo ka yi sallah ga mahaifinka. Sai Shisu ya zo ya yi masa sallah, sannan aka tafi da shi aka binne shi a Makka. A wata faɗa Kuma aka ce a kogon Abil Kubaisi. A wata faɗar kuma aka ce ai Annabi Adam alaihi salam ya rasu ne a wani dutse da ake kira Nudu a ƙasar Hindu. A wata faɗar aka ce da ya rasu a can, sai aka saka shi a cikin akwatu, aka tafi da shi a jirgin ruwa, aka kai shi Baitul Maqdis, aka binne shi a can. An ce Annabi Adam alaihi salam ya rasu ranar Juma'a, ita kuma Nana Hawwa'u ta rayu bayan rasuwarsa shekara ɗaya, sannan ita ma aka binne ta a gurin da aka binne mijinta Annabi Adam alaihi salam. Masu sauraron mu, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan episode ɗin na ƙissar Annabi Adam alaihi salam, wanda wannan shine kaɗan daga cikin ƙissarsa wadda za mu kawo muku a wannan wata mai albarka. Muna fatan karatuttukan da suke ciki Allah ya sa a amfana da su, sannan kuma muna fatan za ku ci gaba da bibiyan mu don kasancewa tare da mu don jin ci gaba da ƙissoshin annaba 25 wanda aka ambace su Alƙur'ani mai girma. Ƙissa ta gaba shine za mu kawo muku ƙissa Annabi Idrisu alaihi salam. Sai ku ci gaba da bibiyan mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu. Kada ku manta ku gayyaci yan uwa da abokan arziki su ma su yi subscribing domin samun wannan garaɓasa. Khadijat Balarabe Inyas take tare da ku a cikin wannan shiri. Muna godiya sosai, mu huta lafiya.